Summa amma ba'adu, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kamar kullum jaddada godiya muke ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwar shi ne ya haɗa mu a wannan safiya ta Talata. Ina jin 15 ga watan Safar, wato watan biyu, shekara 1446 bayan hijirar Annabi Rahma alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 20 ga watan 8 miladiya 2024. Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba, don ci gaba da karatun tarihin magabata, musamman sahabbai, ƙarƙashin jagorancin wannan littafi na Suwar min Hayati Sahaba. Muna addu'a farko mawallafin wannan littafi, Allah ya kai lada a cikin kabarin shi. Mu da ke bitar littafin, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ke ciki, kuma ka ba mu ladar shi, ka nuna mana ladar a cikin mizanin ayyukanmu. ‘Yan uwa bayin Allah masu albarka da muke tare da su nesa da kusa, satin da ya gabata, ina jin karatunmu ya tsaya ne kan wata gaba mai muhimmanci, gabar da take nuna musulmi kamata ya duk inda ya samu kai nai a gane musulmi na. Yaya a gane musulmi na? In dai aka yadda da kai a matsayin musulmi, to dole a amince ma saboda amanar ka da tsoron Allahnka. Ko da ko baka haɗa addini da mutum ba, in dai ka gwada mai ɗabi'un musulunci, to zai amince ma. Wanda muka ce wannan ɗabi'a ta ɗan so ta yi nisa, Allah Tabaraka wa ta'ala ka mai da mu kan hanya. Kuma ina muka samu wannan gaba? Annabi rahama ne alaihi salatu wassalam, Yahudawa suka sama rikici ya samu tsakaninsu, sun kasa warware rikicin tsakaninsu saboda ɗan duniya baya iya warware rikicin duniya. Sai suka zo gaban Annabi rahama alaihi salatu wassalam suna neman buƙata. Wace buƙata? Sun san Annabi rahama hidima tana gaba ne, jagora ne na duka. Kuma magana ce ta a tashi a je inda suke kafin a yi hukunci. Sai suka nemi alfarma Annabi rahama ya naɗa musu wani shugaba cikin sahabbai ne, ya je ya yi masa hukunci ko ana samu a warware wannan matsala ta dukiya ce. Kalla wasu ba musulmi ba ne. Annabi ya ce, ku ba musulmi ba ne, mu musulmi ne. Da suka tashi ba da amsa sai suka ce, fa innakum indana ma'asharal muslimina mardiyuna. Sai suka ce ma Annabi, ai sha'aninku ku musulmi, ku bar ganin ba mu haɗa addini ba. Duk wanda muke tare da shi ya sa surar ku gaba, kuma ya gano ku mutane ne nagari abin yarda, duk mun yarda da halinku, mun yarda da ɗabi'arku. Da Annabi rahama ya ji haka sai ce masa, to ku tashi. Da safe ne suka zo. Ya ce ku tashi, in an jima da yamma, yana nufin bayan sallah azhar, ku zo zan naɗa wannan mutum in haɗa ku da shi, ku je ku haɗa mai matsala, kuma insha Allah zai maku hukunci da adalci da littafin Allah. Har ma manzon Allah sai ya sifanta wanda zai naɗa musu, ya ce mutumin da zan naɗa muku mutum ne da ya haɗa sifa biyu, sifofi guda biyu. Sifofin ga su kamar haka. Annabi rahama ya ce, "I'tuni al'ashiya, ku zama an jima bayan sallah."
Ab'asu ma'akum alqawiyya, zan naɗa muku wanda zai tafi tare da ku mai sifa guda biyu. Sifa ta farko alqawiyya, mutum ne mai ƙarfi. Ina ma'ana ƙarfi a nan? Malamai suka ce personality. An san personality dai ko? Tunda ya zama Hausa ai ko? Eh, to kalmar da ni sani ka ai ta zama Hausa. To ana son ashe shugaba ya zan yana da personality. Eh? Kamala. Da gani ne a ce a lalle wannan ya dace ga gani na zahiri yanzu kenan, ko ba haka ba? Kamala. Kuma wannan abin ai sanannen abu ne. Ko taro aka yi an ka ɗauki gwamnonin ƙasarku, ai ba ka san ka ga gwamnanku ba shi an ka ya kamala, ko kana so? Ba ka so gaskiya. Ba ma shi ba, so da yawa ba ga ana ke ina mijinki, in bai da wannan muruwa bai da kamala dole shi za ta gudu, amma ba ta jin daɗi. Amma in yana da kamala fa zanzari take, ko ba haka ba? Ashe shugabanci yana buƙatar kamala, kuwa. To banda shi, quality na biyu na shugabanci sai manzo Allah ce al'amina, mai ƙarfin zuciya. Yanzu wannan ba ƙarfi ne na zahiri ba? To ƙarfin zuciya. Menene ma'anar ƙarfin zuciya? Amana, riƙon amana. Riƙon amana. In ba ka da ƙarfin zuciya ba ka iya riƙe amana, ko kana da kamala. Jama'a ba ku gani ba? Wannan bai bayyana gare mu ba a Najeriya. Ƙarfin zuciya wallahi shi ɗaya ne zai sa a riƙe amana. In ba a samu irin wannan ƙarfin zuciya ba a riƙe amana. To za mu ji gaba, wai menene zai sa a samu ƙarfin zuciya? Ba yadda kake zato ba fa. Ba wai mutum ya yi soja ba ne, ba shi ake nufi ba. Don ya zan tsohon soja ko ya zan tsohon kaza, ba shi ne zai sa ƙarfin zuciya ba, na riƙe amana ba, ba shi ba ne. Amma za mu ji. Yanzu dai an ji quality guda biyu ko? Sai mu riƙe su. Kar ku manta, an isko manzon Allah ne cikin sahabbai ne aka neme shi alfarma ce ku je ku dawo zan ba ku mutum mai quality. To in manzon Allah ya ce zai bada mai quality, ai kana fatan ka shigo ciki ko? Nagarta, nagarta alaji, nagarta, mai nagarta. Sahabbai kowa na son a ce shi na. Inda za a gane haka, kala Umar ibn al-Khattabi yace faruhtu ila salati zuhri mubakkiran. Ranad na san manzo Allah yana nufin an zo sallar azhar zai ba da mutumin. Yace sai na yi sabko sallar azhar ranar sahun gaba. Wa inni ma ahbabtu al-imarata hubbi iyyaha yawma izin. Ce ban taba son a bani wani mukami ba irin rannan. Rannan na so a ce ni na. To me yasa Umar ya so a bashi wannan mukamin? Saboda duk wanda an ka bayar yana da shaidar manzon Allah, shi mai ƙarfi ne, mai amana ne. Ko ba haka ba? Ba wai dan abin da za a samu ba na dukiya ko na a'a. Saboda dai wanda manzon Allah ya sifanta da wa'annan sifofi ka ai ya gama lafiya, ko ba haka ba? Umar ya ce wallahi na so nan a ce ni na. Tunda niga da sallar azhar za a buɗa sai na yi sabkon sallar azhar nan. Raja an akuna sahiba hadha na'at, ba don komi ba saboda na tabbata duk wanda an ka bayar to shi adda wannan sifofi da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Yanzu ka kalla ga masallacin manzon Allah ne alaihi salatu wassalam, an zo sallar azhar, Umar ya yi sabko ko? Yace falamma salla bina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra. Lokacin da aka kale sallar azhar, annabi yayi sallah, shi al-limami. Ja'ala yanzuru an yaminihi wa an yasarihi, sai manzo Allah ya diba dama ya diba hagu. Wa yake so ya tantance wanda zai bayar ko? In ya duba dama ya duba hagu. Umar ke faɗin labari ya ce faj'altu Atadawalu lahu liyarani, ya ce har ƙara tsayi nake don manzo Allah ya gani, ban sani ba ko ni na aka ba da ba a gani ba, sai dan ƙara haka. Manzo Allah da ya ci gaba yana leƙe. Falam yazal yuqallibu basrahu fina, yana nan yana leƙe, ya duba dama ya duba hagu, har ƙarshen masallaci fa. Hatta ra'a Aba Ubaidata bin al-Jarrah, sai can idanun Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam suka fada kan sahabin mu, wane ne? Abu Ubaida. Fada'ahu, yana nesa manzo Allah ya ce taso, taso. Allah ya samu na ganewa, ya ce taso. Yanzu da ma'a shine ko ba shi ba ne? Yanzu shine ko? Faqala, ya zo kusa manzo Allah ce mai ukhruj ma'ahum faqdi bainahum bil haqqi fi makhtalafu fihi. Yace kaga akwai baki da suka zo wurina, kaji kaji buƙatar su, to kai nan nada, yanzu ka shirya ka bi su, ka je ka saurari yadda rikicin yake, ka yi masa hukunci tsakaninsu. An gama ko ba gama ba? Duk ɗan takara yanzu ya jaye ko bai jaye ba? Inda za ka gane sauran 'yan takara sun jaye. Faƙultu, babban ɗan takarar shi awwa Umar ibn Khattab ya ce zahaba biha Abu Ubaida, ya ce Abu Ubaida ya kwashe kayan da shi yayi nasara, ba shi kenan ba? Ashe kenan ana samun 'yan takara ko? To idan cikin 'yan takara ɗaya yayi nasara kuma yanzu shi kenan a musulunci sai a zama abokan gaba. Ya ce zahaba biha Abu Ubaida. Haka ake yi a musulunci. Duk abin da mutum ɗaya ne kawai zai yi, in kun kai ku 100 kuna takara, ya kamata ka san mutum guda ne cikin ku zai yi, kuma ba dole sai kai ba. Ya kamata ka shiga takara da wannan. Don haka da an ce wane ne shi kenan ka aje komi, shi Allah yabba. To mu ɗauki wannan darasi jama'a. Yanzu ba mafita muke nema ba, kowa ya san ƙasar nan mafita ake nema. To kaga tsarin dimokuraɗiyyar nan yadda ake tsaye da shugabanni jama'a, yana da gyara ko bai da gyara? Yana da gyara ko? To su wane ne masu dimokuraɗiyyar? Turawan Ingila ko na Faransa? Ba mu ba ne? Yanzu su wane ne ke da dimokuraɗiyyar jihar Zamfara misali? Mu ne koko? Dimokuraɗiyya an ka ce ga yadda dai su turawan da na shirya dimokuraɗiyya, shin suwa adda dimokuraɗiyyar jihar Zamfara? Kana iya cewa musulmi. Ba majority mafi yawan mutane ba su adda dimokuraɗiyya ba? To mutanen Zamfara ba musulmi ba su an mafi yawa ba? To kenan yanzu muna iya gyara ga dimokuraɗiyya a fagen tantance shugaba ko ba mu iya gyara? Eh? Mala ya ce da wuya. Saboda me? Saboda kwalitin da ake nema ga shugabanci in ba gare shi aka dawo ba, ka ban mafarkin a samu shugaba na gari. Alƙuwa wal amana. Koma ga tarihi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam tun gabani ya zan annabin rahama ba ya samu matsala da Fir'auna ba, wadda ta fishe shi Misira zuwa ina? Zuwa Madayana, ko ba haka ba? Da ya zo Madayana bai san kowa ba, bai da komi, bai da kowa.
Jama'a, me ya taimake shi a Madayana? Bai da kowa, bai da komi. Ka san iyaka matsala kenan ko? To me ya taimake shi a Madayana? Wannan kwalitin guda biyu, alquwa wal amana. Ko ba su bane? Qur'ani ya faɗa mana yana zaune yana jiran me Allah zai yi da shi. Kamar yanzu ka sami kanka a Faransa, baka san kowa ba, baka da ko sisi. Yanzu ba kana jiran me Allah zai yi da kai kenan ba a Faransa? Sai ga wani wuri inda mutanen gari ke ban ruwa ga bisashensu, tunda makiyaya ne. Garge, an koro wannan garge ya sha ruwa an hita, a koro wannan garge ya sha ruwa ya fita. Sai ga wasu 'yan mata guda biyu can da nasu gargen gehe suna tsaye, ba su da abin da za su yi. Sai ya tambaye su, suka ce mashi, kaji kaji, mahaifinmu shi adda wannan garge kuma baya da ɗa namiji, mu kaɗai gare shi. Kuma ya yi mana wasiya in mun zo mun ka isko maza na gwaggoriyo na gwagwarmayar ban ruwa, mu jira sai sun gama, gada mu yi cakuɗe ɗaya ne ya da su. Kenan lalura tana sa mace ta yi aikin maza ko? Bisa ga lalura. To amma duk da haka nan yanzu sai ta koma da ita da namiji duk ɗai. Ba haka ba ne. Lalura za ta sa mace ta yi aikin asibiti, ba mun san da wannan ba. To amma sai ta zo don suna nasin yana nasin, sai za su kwana aiki guda, sai su kwana ɗaki guda. Jama'a, daidai ne? Ah, ba haka ake yi wasu wurare ba? Ban dai ce ƙasa gaba, amma dai wasu wurare haka ake yi. Shi mijin wata, ita matar wani fa. Mu duk musulmi ne. Saboda muna da lalurar ta zama nasin, yanzu shikenan sai mu zo mu ba su ɗaki guda wai su kwana. Don Allah ya yi daidai? To ina ka aji shaidan? Eh, magana gaskiya fa, ina ka yi da shaidan? Kadiba fa, su ban ruwa ne, baban sai ce kada su yadda su haɗu da maza, su bari sai mazan sun gama duka. Jama'a, wallahi ana iya gyara. Mu ne wallahi adda gyaran ga hannunmu fa, muna kuma iyawa, muna iyawa. Community ya je yanzu asibitin Yarima, ba akwai community ba, ƙungiyoyin al'umma ko ba haka ba? Su je asibiti su ga yaya ake yi. Wallahi su zo su rubuta ma gwamnati, wallahi dole gwamnati ta gyara in sun ga ba daidai ba. Mu ne ba mu damu ba, mu ne ba mu da kishi. Wallahi in community ya je ya duba da kai ya ga abin da ake ba daidai ba, ya rubuta ma gwamnati, dole gwamnati ta gyara. Shekarar jiya ina magana da wani malami na, Farfesa Aljannari. An ba shi kwamiti a jami'ar Dan Fodiyo na tarbiyya, disciplinary committee, yana chairing. Ya ce je PG school hostel a wannan zamani, ya ce sai ya isko ɗakin wai PG school, tun da ɗalibai ne ba undergraduate ba, an haɗe su maza da mata. Maza da mata a hostel guda. Ya ce wallahi ran nan bai kwana ba sai da ya kawo matsalar ga hukumar jami'a. Vice chancellor ba ya ko Najeriya aka tura mai ran nan, vice chancellor ya ce a yi gyara. Ashe kaga ba su sani ba shugabanni wani lokaci. Kuma aka gyara matsalar. Ya ce ran nan wallahi kar a bari mace da namiji su kwana, dole a raba su. Wani lokaci laifinmu ne jama'a. Wani lokaci laifinmu ne. Shugabanni ba su sani ba, ba a sanar da su. To yanzu dai kaga wannan dole maganar da muke yi ta kwalitin shugabanci dole sai an same ta. In aka samu wannan, ya zo ya shayar da su ruwa suka koma gida, sai suka ba babansu labari. Duk haka Ƙur'ani ya faɗi. Cikin labarin qalat ihdahuma ko? Eh? Ban ji ka ba. Ai duk an ƙare da wannan ko? Ya shayar da su ruwa har sun koma gida, ko ba haka ba? Har ya zo ta ba da labari ko? An kira shi Tunda ba tafsiri muke ba ko? Ina so mu je kai tsaye. Qalat ihdahuma ya abatis ta'jirhu, ko ba haka tace ba? Ai duk wannan an wuce shi. Ista'jirhu fa inna khayra man ista'jarta menene? Alqawiyya al'amin. Kwalitin guda biyu da muke nema kenan. An gama tattaunawa, shine ya maku wannan hidima? Eh. Zai ta ce, baba, ina da shawara. Menene shawara ki? Tace, baba, irin wannan ya kamata ka ɗauke shi yayi wannan aiki. Ka ɗauke shi yayi wannan aiki. Jama'a, wani irin aiki ne? Kiwon busashe, ba kiwon mutane ba, kiwon dabbobi. Sai ce, to wani quality gare shi da za mu bashi wannan aiki ya tsare mana dabbobi, busashe fa, shanu, awaki da tumaki fa? Sai ta ce, a yana da. Sai ta ambaci me? Alquwa wal amana. Bisashe fa za a bashi. Yanzu ina malamanmu, dattijanmu, sarakunanmu, ɗalibanmu, ‘yan kasuwarmu, marar lafiyanmu, masu cikinmu, wa dab kowa suna ƙarƙashin wanda za mu zaɓa ya zama gwamnan jiha in jiha ce, ko wanda za mu zaɓa ya zama shugaban ƙaramar hukuma in ƙaramar hukuma ce, ko wanda za mu zaɓa ya zama shugaban ƙasa in ƙasa ce. To don girman Allah, muna tunanin wannan quality? Bisa shi fa za a bashi. Ya ce, me a quality? Ce yana da su, al'amana wal quwwa. Jama'a, Allah ya samu gane. Wannan shi an mataki na farko. Amma matuƙar dimokuraɗiyya gana tahiya haka, to tunanin gyara sai dai in daga sama Allah zai saukar da mala'iku su gyara. Amma dai in dai haka ake tafiya, ka san akwai gyara. Shikenan. Ai walam yakun Abu Ubaida aminan fa hasba. Malace amanar Abu Ubaida ba ita kadai bace, wa inna ma kana yajma'ul quwwa ila al amana. Ya haɗa kwalitin guda biyu, ƙarfi da amana. Ina so ya maimaita mana fa, in dai shugaba za a yi, su fa masu hankali, wallahi ko kiwo za ka bayarwa sai ka samu wannan ƙarfi da amana. Ballantana ka ɗauko mutum ka cika shago da kaya ka aza shi, babu wannan alkuwa wal amana. Ba shi yasa duk ake samun matsala ba? Kamfanoninmu ba shi ya ruguza su ba? ‘Yan kasuwanmu duk wannan ba shi ya rusa su ba galibi? Wane ne za a kawo? Jama'a, dukiya tana da ƙima, tana da daraja. To wane ne za ka samo ya kula ma da ita? Eh, ka yi daidai, ɗan ɗan ƙaunarka, ɗan ɗanyarka, ɗan ɗan ƙananka, ɗan ɗan ya yi daidai, to amma yana da kwalitin ko ba ya da? Na ake samun matsala ko ba na ake samun matsala? Na ake samun matsala. Wallahi in ba ya da quality, ka aje shi gehe, ka buɗe mai quality ka aza shi a reni dukiyar, a riƙa taimaka mai, ya hika kawo shi a yi mutuwar kasko ko ba a shayi ba. Ƙananka ne amma ya kashe ka, ya kashe kai ne, saboda ba ya da quality ko da ka kawo shi. Ba ya da. Wallahi gara ka aje shi nesa, ka samo wanda ba ɗan uwa ba mai kwalitin, dukiyarta ya gaba a zan ana samun abin da za a taimake shi, bai ba. Ya ce alƙuwa wal amana, Abu Ubaida ya haɗa su. A jama'a, bayan Annabi Musa ma, malaman tarihi ba suna cewa akwai Annabi Shamuil ba? Jama'a sai ka taru Bani Isra'ila suka ce, Shamuilu, ka naɗa mana sarki.
Wanda zai jagorance mu, ba shugabanci ake magana ba. Ka naɗa mana sarki. Annabi Shamuel, tunda annabin Allah ne, ai kaga da wahayi yake magana. Annabi Shamuel ya ce to Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah ba'asa lakum daluta malika, ko ba haka ya ce ba? Sarki kuke so mai sarauta? Eh. To shikenan an baku. Sai taɓi da murna, bani Isra'ila, Yahudawa, Nasara, ba sai taɓi da murna ba? Ce to wai wane ne? Sai ce Ɗalutu. Sun san Ɗalutu ba ya da qualities, ba ya da abin da ake nema, saboda su ‘'yan jari hujja ne, su ‘yan jari hujja ne. Nan take kaifa yakuna lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mali. Sai suka soke shi, ba mu yarda da wannan, ba za mu zaɓe shi ba, ba za mu yarda da shi ba. Me yasa? Saboda bai cika qualities ɗin da ake nema ga shugabanci ba mu a wurinmu. Abu na farko dai mu abubuwa guda biyu ne su ne suke ba da mulki. Ko dai ka hito ɗan babban gida, ko ya zan kana da manyan kaya, kana da dukiya. Ina ganin sai kusan kama da 'yan Najeriya. A magana ban ce sun zama, amma dai an yi kusa ko ba a yi kusa haɗuwa ba. Su kwalitin su ka zama babban mai kuɗi ko ɗan babban gida. To Ɗalutu ko ba ya da ɗaya daga cikin wa'annan, ya za mu zaɓe shi? Kun san masu wannan tunanin da ya ko? Banu Isra'ila. Yanzu don Allah musulmi ya kamata ya tunani ne ya zan daidai da nasu. To delegate ɗin da muke tura Abuja su sai mana da shugaban ƙasa, tunaninsa yana da bambanci da wannan. Don Allah ba da. Kuma ka bar kallon su delegate ɗin fa. Shi fa delegate ɗin dama ya samu yanzu a masallacin nan, duk wanda ya samu wannan dama sai dai wanda Allah ya zaba. Tunanin haka zai dawo. Wallahi ƙasar ga in kana kallon yadda abubuwa suke tafiya sai hankalinka ya tashi. Mutane da yawa sukan zo da manufa. Ni abin sai ya zama kamar wani shibimbini. Amma kana zama kana faɗawa kujera, wallahi sai kaga kamar wancan wanda muka tunani kamar ba shi ba ne. Kamar an cire kai ne an aza kan wani. Wallahi mutane da yawa sun zo da manufa, amma yana zama kujera sai ka isko wallahi kamar ba shi ba ne. Kamar ba shi ba ne. Jama'a ba ku mamakin haka? Yana hawa kujerar, kai ka san yadda kuke da shi a da, sai ka isko gabaki ɗaya ina ganin ba shi ba ne. To me yasa? Kwalitin nan da ba a samu ba kafin a ba shi shugabanci shi yasa haka. Ce mu ba irin shi muke nema ba. Babu kuɗi. Ai mu kawai ka kawo kuɗi kawai, in kana kawo kuɗi, ba haka suke nufi ba. Ka kawo kuɗi kawai. Shi yasa har aka mai da mu wai kaji da an watsa mana shi kenan. Wannan fikira ce ta Yahudawa da Nasara. Annabi Shamuel ya ce to ai an gama, shi dai Allah ya riga ya kare ko? Inna Allah hasdafa alaikum ko dafahu alaikum. Allah ya riga ya gama, shi ya zaba ya ba ku. Kun yi sa'a Allah ya zaba muku, Allah ka zaba mana. Ina ganin sai mu yi ta roƙon Allah ko? Allah ka zaba mana, amma in dai don delegate kam wallahi muna da matsala. Allah ka zaba mana. Inna Allah hasdafahu alaikum. Allah ka zaba mana.
Ɗalutu, saboda ka san tsarin Ubangiji, shi fa Allah ya tabbata duk wanda bai haɗa wannan nagarta guda biyu ba, kamala ta zahiri da kamala ta baɗili, bai zama shugaba. Ɗayansu ba ta yi. Don kana da kamala ta zahiri da babban riga da komi da an ganka an ga babban mutum, idan babu kamalar zuciya, wallahi aikin banza ne. To kuma gefe guda, ko kana da kamalar zuciya, in babu kamala ta zahiri an samu naƙasu. Ba ka iyawa. Kana so ka tsayar da amana, kana so, amma zuciya ba ta iyawa. Ga maciya amana gabanka suna cin amanar ƙasa, amma ba ka da al'amana, ƙarfin zuciya da za ka iya hana. Ba ka da shi. Ba shi ya kawo wannan matsala ba? Wai cire subsidy ba shi a hujjar da shugabanninmu na faɗi ba? Subsidy matsala ce da lallai babu ko shakka inda za a yi amfani da ita za ta taimaki talakan Najeriya ya samu rayuwa mai sauƙi. Suka ce amma matsalar corruption ya yi yawa a cikinta. To don me ba za ku yaƙi corruption ɗin ba? Babu ƙarfin zuciya. Babu. Da ka cire subsidy ka zo ka yaƙi corruption ɗin, subsidy ɗin ya amfani al'umma, ba shine ƙarfin zuciyar ba? Wallahi ba mai iya yi muku haka sai kun zaɓi mai ƙarfin zuciya. Al'aminu kenan. Sai Allah ce to su Ɗalutu da aka ba su, da Allah ya so su, wa zadahu basdatan, sai ce mi? Fil ilmi wal jismi. Na a gaba da nake so mu kawo, ina ake samun ƙarfin zuciya? Fil ilmi, basdatan fil ilmi. Dama basdatan fil jismi shine personality ko? Ba shine kamala ba? Mutum ya shigo a gane gashi nan an ga shugaba, basdatan fil jismi kenan. To ina quwwatul amana take? Basdatan fil ilmi. Allah ya gafarta mana. Da yawan mu, da yawan mu ba mu gano wani ilimi ake nufi da ilimin da ya cancanci zama shugaba ba. Yanzu dan mutum yana da digirin digiri a Ingilishi, shi ake nufi? Ingilishi fa ya karanta, Ingilishi. Me a bambanci wanda ya karanci Ingilishi da wanda ya je makarantar da ake koyon harshen Larabci, ya harshen Yarabanci, ya karanci Yarabanci? Me a bambancin su? Ba su da bambanci inda kana da ganewa. Allah ka isan mana da Turawan mulkin mallaka. Wallahi sun juya kwakwalwarmu. Yanzu ta kai har mai hankali za ka samu fa, wai yana tunanin wanda ya karanci Turancin Ingilishi wai mai ilimi ne. To menene bambancin shi da wanda ya iya Hausa? Menene bambancin shi da wanda ya iya Germany? Menene bambancin shi? Kuma ba ka gane haka sai ka koma jami'a. Duk idan za su yi aiki, a wani faculty za su yi aiki? Languages. Ana kai shi wurin masu sama jannati, ana kai shi wurin masu nuclear, ana kai shi wurin masu ko kwamfuta. Ya kamata ku gane, ya kamata mu gane wai wani irin ilimi ake nufi. Ce a yanzu kam mu shugabanmu mai ilimi ne. Wani irin ilimi? Wani irin ilimi? Ya karanci political science. Ba shi ake nufi ba dango, ba shi ake nufi ba. Ilimin da za a koya ma a ɗaure zuciyarka a haɗa ta da Allah. Don Allah physics ne, chemistry ne, don Allah biology ne. Wallahi ya kamata hankalinmu ya dawo. Duk wayannan ba a kore cewa ilimi ba ne, amma ba su ake nufi ba. In ana magana wane ne zai zama shugaba, wallahi ba su ake nufi ba. Allahumma sai in yana da wancan kuma yana da wannan, fa ni'ima. Ko ya haɗa biyun ko ba haka ba, alhamdulillahi. Malamai suka ce ilimin da ake nufi a nan ilimin wahayi. Yana da shi, to kun yi sa'a. Amma in ba shi a gare ba, in digirin digirgir gare a kowane ilimi, in dai babu ilimin wahayi, wallahi ba ku yi sa'a ba.
Ba ku yi sa'a ba. Akwai saura, ba ku yi sa'a ba tukun har yanzu. Ba hani nake wannan magana ba. Ƙur'ani ne ko ba ƙur'ani ba ne? Wa zadahu basdatan fil ilmi. Ai ilimi ya zo da shi da alif da lam, ko ba haka ba? Ga su Malam Kabiru nan sun san al-ma'rifa, ko ba haka ba? Ba kowane ilimi ake nufi ba, wani ilimi ne sananne al-ilmu a nan. Suka ce ilimin wahayi ake nufi. Yanzu don Allah ɗan dimokuraɗiyya sai ka ce malamin addini ba ya da alaƙa da siyasa? Don girman Allah. Daidai ne? In malamin addini ba ya da alaƙa da siyasa, aiko mun bani. Kuma ita ce ake, har yanzu wai ba a gane ba fa. Hidda addini a cikin siyasa ba shine ya kama wannan matsalar ba. Ba fa addinin, ba siyasar addini nake nufi ba. Ka san akwai siyasar addini ko ba haka ba? Wanda zai sawo addini saboda demokuraɗiyya, kaga ba shi ake magana ba. Ba shi ake magana ba. Ba shi ake magana ba. Mu muna maganar addini kafin siyasa, ba siyasar addini ba. Ai kowa ya sani a anguwarsa, kowa ya san mai addini kafin siyasa. Ko bai san shi ba? To, a ɗauko shi, ba wanda ya shigo siyasa da addini ba. Ba shi ake magana ba. Don ko ba a faɗa ma ba ka sani dai Muslim Muslim ticket ba magana addini ce ake yi ba ko? Amma dai ka san don siyasa aka haɗa ta. Ba ita, ba irin shi ake magana ba. Tsakani da Allah, ko ba haka ba ne? Ka sani. Wannan calculation ne ake yi, ya za mu rusa wancan party? To a ƙasar nan in aka yi haka, aka yi haka za a rusa shi. Wannan addini ne? Kaga ba addini ba ne, amma da sunan addini aka yi shi ko ba da sunan addini ba? To ba irin shi muke magana ba. Fa zadahu basdatan fil ilmi. Wallahi ku nemo wanda adda ilimin addini, ba magana siyasa ba. Duk wanda adda ilimin da ba na addini ba, jama'a, an jarraba shi a cikin siyasar ko ba a jarraba shi ba? Ya tafi ko bai, ya faɗi ko bai faɗi ba? Har masu digirin digirgir sun shigo sun shiga ko ba, har profesoshi sun shiga ko ba su shiga ba? Sun faɗi ko ba su faɗi ba? Saboda ba wannan ilimin ne a gare su ba. Fa zadahu basdatan fil ilmi. To wa'annan su ne a samu alƙuwa, a samu al'amana. Don Allah ko dai ba mu iyawa ga gwamna da shugaban ƙasa, don Allah mu fara ga kansila. Mu taru a masallacin mazaɓarmu, mu ce wani muke so ya tsaya kansilanmu. Don girman Allah jama'a, ba mu iya kai shi? A fara da nan, wallahi muna iya kai shi. Duk batin da zai tura kuɗi ya turo, ba mu za a ba kuɗin ba. Mu amshe kuɗin kuma mu zaɓi wanda mun ka tsaye a masallaci. Muna iya haka ko ba mu iyawa? In mun ka fara yi daga kansila, wallahi za su gane akwai gyara. Mu ba su da gwamnan, mu ba su da shugaban ƙasar in ba mu iyawa. Shin mu fara da kansila har mu kai ga ciyaman na ƙaramar hukuma. Mu zauna a masallaci da dattijanmu da malamanmu da sarakunanmu. Wallahi kowa ya san na Allah. Ina nufin kowa ya san wanda ya ɗara shi zama na Allah. Jama'a, ko ba mu sani ba? Ko gidan mata, gidan rawa an ka tada sallah, wallahi ana cewa wani ba mu sallah, wani kai ba mu yarda da kai ba. Ko ba ayin haka nan? Wallahi kowa ya sani. To wanda mun ka yarda da shi da addini ne mu kawo shi, mu ce waggarin hwashi zai ci ta. Da liman da ladan su zo su tsare akwatin. Jama'a, in sun kai haka nan, addini ne suke yi ko ba addini ne suke yi ba? Addini ne suke yi. Addini ne suke yi. Saboda me suke nema? A samu shugabansu mai kwalitin da shari'a ta yadda da su, manzon Allah ya tabbatar, alquwa wal amana. Wallahi duk muna iyawa, kawai mun zama kara zube ne kawai. Tsari abba mu da. Tsari abba mu da. Bari in dawo ga ilmoman da nace, ilimin Turanci da Larabci da, sorry, ina hidda Larabci.
Dama shi a gaba da yasa ni dawo na ce da Turanci da Dakkarci da Yarabanci da Hausa, ai duk abu guda ne. Don ka san su, kakka naɗa maka kanka rawanin ilimi. In ka zo inda Turanci ke tashe yanzu, nan ɗaya kake da rawar da za ka taka. In aka wuce aka je ƙasa Zuru inda ba ajin Hausa ba ajin Turanci, wanda ka jin Dakkarci yanzu shi zai buɗo ma abin da za ka ci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In muka yi kudanci na muka je inda Yarabawa, da Turancin ka sai ka aje, dole wanda mai zai je Jarmanci sai zai baka abin da za ka ci. To amma Larabci shi yana da bambanci da su. Gaba da nake so in kama kenan. Shi Larabci yare ne ko ba yare ba ne? To amma ya fi sauran yaruka. Magana nan da muke yi ta ilimin wahayi, addini ko? To Umar ibn Khattabi, Allah ya kare yarda da shi, ya ce ta'allamul arabiyyata fa innaha min dinikum. Yace ita shi Larabci addini ne, addini ne, musamman Larabcin 'yan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Su suna yin Larabcin ne, suna koyon Larabcin ne saboda me? Saboda yaren? Saboda su gane addini. Wannan shi alaƙa da ta bambanta Larabci da sauran ilmomin yarurruka. Shi yasa haga a ƙasar Hausa, Allah ya ji kansu Halil Benji, yana alƙalin alƙalai, aka zo da policy, alƙalan shari'a na kotun shari'ar Musulunci, don me ake ɗaukan malaman Larabci ana ba su alƙalai? Ai ba takhasus ba, profession ɗinsu ba ne ko? Mutumin da ya zo ya karanci lugal Arabiya, sai a zo ku naɗa mana shi alƙali. ‘Yan boko suka yi musu ca, suka ce ina, ba daidai ba ne. Haliru Benji da su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi suka yi tsaye suka ce shi a daidai a zamanin su, saboda su addinin suke nufi. Suka ce shi a daidai. Kotun shari'a me ake hukunci da shi? Ba Alkur'ani da sunna da ijma'i ba? Sai ce to wanda bai san Larabci ba, ina zai sanin Alkur'ani, ina zai sanin sunna, ina zai sanin ijma'in malamai? Har zamanin su ya kare, malaman Arabiya su ne alƙalan kotunanmu. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda al'arabiyyatu min addini. Wanda ya je yi law ne, diploma ta law a zaka za ina da ina, yana nan bai san addini ba. Amma su ‘yan boko suke so a ba kotunan su yi shari'a addini, kuma ba su da alaka da addinin. Amma da cijan nan suka yi tsaye suka ce ba a yin haka nan, hakan da sun ka tsara haka za a yi. Wannan shi ya kawo mu har a cikin shiga shari'a, sai da Allah ya hukunci ne, tunda mu Larabci muka karanta ba shari'a. Amma sai da aka ɗauke mu alkali, Allah ya hukunci ne, bai kaddari mu zama ba, ashe malamai jami'a za mu zama. To ina fatar dai jama'a, darasin nan jama'a yanzu yana da alaka da siyasa ko ba ya da alaka da siyasa? To yanzu mai tunanin malamin addini bai da alaka da siyasa, don Allah daidai yake? Don Allah mai maka adalci, ba daidai yake ba wallahi. Yace wannan kuwa wal amana ita ce fa za ta fidda shugaba daga amanar da Allah ya ɗora mai. Amma bari mu ji shi Abu Ubaida. Wa qad barazat hazihi alquwwatu fi akthara min mawdinin. Wannan shaida da Annabi yayi mai na wannan qualities guda biyu, shin sun bayyana ko ba su bayyana ba? Barazar yawma ba'asa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam jama'atan min ashabihi liyatalaqaw iran. Yace shugabancin Abu Ubaida, amana ta da kuwa ta ta bayyana tun ranar da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya aika wasu jama'a daga cikin sahabbai ne don su zamo mayaƙan farko da za su tare Qurayshawa akan hanya. Wa ammara alaihim Aba Ubaida, yasa Abu Ubaida ya zamo shugabansu, radiyallahu anhum wa anhu. Kun san inda shugabancin alquwa wal amana ta hito?
Zawwadahum jiraban min tamrin lam yajid lahum gairahu. A lokacin musulunci yana cikin kunci, talauci. Sun yi hijira, ba a bari sun kata da dukiyarsu ba, ba su da komi, ba su da kowa a Madina, sai addinin nan, sai Allah. Annabi rahama ya zaɓi wasu jama'a, ya sa Abu Ubaida ya zama shugabansu, su je su yi aikin soja na farko. Mun faɗi karatun na ai baya. To abin da muke so ka gano nan, irin kuwa wal amana da ta bayyana ta Abu Ubaida. Annabi da zai sai su hita wannan aiki, jama'a, aiki ne da za a hita, akwai buƙatar albashi mai tsoka ko ba buƙata? Saboda sai an ci, sai an sha, sai an yi kaza, zama za a yi tsawon lokaci. Amma manzon Allah alaihi salatu wassalam, gwamnatin ba ta da abin da za ta yi masa albashi, ba ta da abin da za su ba su su je wannan aiki, kuma su ba su da ɗan kwando ko buhun dabino guda an ka samu. Manzo Allah ce, to kun ga wannan shine guzurinku, shine albashinku, shine allowance ɗinku na wannan aiki. Ba suna kukan ba gwamnati tattalin arziki ya kare ba ko? Ba haka suke ce mana ba? Amma nawa ake rabo in an zauna? Ai yan boko mu suna ganin abin da ake ba kowace jiha, ko ba haka ba? To yanzu ga gwamnatin manzon Allah alaihi salatu wasalam za ta tura sojoji fita aiki a waje, amma ba ta da abin da za ta ba su sai kwandon dabino. Haka kwamandan ya ɗauki kwandon dabinon ya sa sojoji ne gaba da shi. A nan ƙuwa wal amana za ta bayyana. Ina amana za ta bayyana? Yadda za a raba, ko ba haka ba? Nan amana za ta bayyana. Ina alƙuwa, personality zai bayyana. To wannan abun fa da shi za mu yi aiki, mu shirya. Kada mutum ya yi tunanin sai an bashi kaza, sai an bashi kaza mai tsoka. Shi manzon Allah ke da, kuma shi ya bamu. Abu Ubaida duk sai da ya haɗa wa'annan a wannan tafiya. Shine malam ke faɗa mana anan. Fakana Abu Ubaida yu'di rajula min ashabihi kulla yawmin tamratan. In aka zo a yini za a raba allowances ga sojojin da suke bakin daga, ƙwarar dabino ake ƙirgawa, soja nawa ne, a ce soja kaza ne, sai a ƙirgo dabino ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, adadin sojojin, ƙwarar dabino. Haka Abu Ubaida da kai ne yake zagayawa yana ba kowa, ba wanda an ka ba biyu an ka ba wani guda, ba a ba wani guda an ka ba wani rabi ba. Jama'a, amana ta tabbata ko bata tabbata ba? Ƙwarar dabino kuma shi abincin yinin. Inda za ka gane haka, Mala ya ce mana fayamussuha alwahidu minhum kama ya masu sabiyu dar'a ummihi. Haka soja zai ɗau ƙwarar dabinon. Ka san shi abinci ana son a ɗan tattauna ka in haɗe ko har dai in bai da yawa. Ka ba wanda ya shekara nama bai ci nama ba, ka ba shi tsoka ga ƙashi, ka ce ya zaɓi guda, wani zai ɗauka? Saboda ƙashi zai ɗauka, ba gane karatun ba. Ai sai yake daɗe yana gurgurawa. Ai ba gane karatun ba ne. Son yake daɗe yana gurgura. To haka suke tsutsar dabinon, yadda ka san mahaifiya ta ba jaririnta mamanta ba tsutsa yake yi ba. Ya ce haka soja zai kama tsutsar dabino don gada ya saurin karewa. Ɗan dabino ya san shi ne na agare kai. Ya ce haka zai kama tsutsa ta. Summa yashrabu alaiha ma, sannan ya ɗora da ruwa. Fakanat takafihi yawmahu ila al-layli. Yace wallahi haka suke zama da dabinon nan kwara guda har zuwa dare. Jama'a, an gane alkuwa wal amana ko? Ina ganin mu aje karatun nan yau. In muna cikin masu rayuwa, insha Allah za mu ji irin wannan shugaba da rawar da ya taka a ranar Uhudu. Allah ka azurta mu da irin wa'annan shugabanni. Abin na'am. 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 Na'am.
Na'am.
Amma da lokacin zaɓe ya zo, sai ga ana bin mu da taliya da turmin atamfa da mi, sai mu zaɓi mutum wanda mun tabbatar da bai da mutunci. Ya abin yana kwance mun kai ga malam. Ni an mahita ga wannan matsala. Ga mai mutunci amma
Ina jin dai ai kowa yana ji abin da malam yake faɗi ko? Cewa abin yana ɗaure mai kai. Mu ne za mu zaɓi shugaba, kuma kai ka san shi. Wani lokaci ma sadda ka zaɓe shi da mashin ya zo ya nemi don Allah ku taimaka mai a zaɓe shi. Ko ba haka ba? Wani ma ƙasa ya zo. Ya ce amma ana shekara ɗaya kayan a ƙare shekara hudun wa ya fi ƙarfinka. Ya gana ma azaba, ya ɗanɗana ma duk dukiyarka da aka kawo, ya maye daga shi tashi da ɗiya ne. Ya ce kuma in aka sake dawowa zaɓe iri ne sai ya dawo ga mai mutunci, sai kuma mu sake zaɓen iri ne saboda taliya da sauran abin da suke bayarwa. Ya ce wa mi an mahita? Jama'a, ina ganin darasin ga da mun kai bai ba da mahita ba. Ai ina ganin darasin ɗungurungun mahitar ya bayar. Har na ba da misalai ko? Na ce kuma muna iyawa ko ba mu iyawa? Na ce muna iyawa. In ma ba mu iyawa da sama, mu faro daga ƙasa. Na ce mu fara da kansila. Ai kansila ba rumfa ce ke zaɓe ne ba? Rumfa ba adadi ne ɗan wanda muna iya gane kanmu ba? Muna iya haɗa kanmu ba kuma ba iya haɗa kanmu? Na ce mu fara da shi a masallaci, mu taru. Mu ce don Allah jama'a, kai wa ya kamata ya zama kansilan mazaɓanmu? Duk idan muka yi itifaki wani ne mu aje shi, shi zai zama kansilan mazaɓanmu. Ba fam ne ƙungiyoyin siyasa ke sayarwa ba? Ba muna ciki ba? Ana sayan mana ko ba a sayan mana? Sai mu sawo mai ko bai da kuɗin sayi. Mu cika mai. Idan jam'iyyar tsarin ta zaɓen share fage ne ko ba haka ba? Su waɗancan 'yan jari hujjar da malam ke magana ko? Ba suna da nasu ba? To amma ina za a zaɓe ne, Gusau ko mazaɓanmu? Mazaɓanmu za a zaɓen share fage tsakanin kansilolin 'yan takarar jam'iyyar. Kuma su wane ne za su zaɓe su, ba mu ba ne? Na ce har na ƙara da fikirar da Allah ya ji kan Jafar Mahmud Adam ya kawo. Ya ce in sun kawo kuɗin kun rage ku amsa, amma sai mu tsaye da namu. Yanzu a mazaɓar mun yi masa darasi ko ba mu yi masa darasi ba? Sun san muna da shiri mu zo ga ciyaman na ƙaramar hukuma an ba su gyara ba. Malam ya ce an taɓa yin haka. Ka gani ko? Don Allah muna iyawa jama'a.
APC aka ɗauko wani ɗan takara an ka tsaye da shi UNPP.
Ka gani ko?
Kuma ya ci zaɓe.
Ka gani ko? Yanzu abin da malam ke ba da labari a nan Sabon Gari, mazaɓar Sabon Gari. ‘Yan jari hujja ba su suna tunƙahon su adda jam'iyyarsu ba? Kai ko a zaɓen share fage sun kada mu, sai mu ɗauko wani fati mu tsaye da ɗan takara. Ana yin haka ko ba a yi? Ya ce ta faru haka a Sabon Gari. Fatin 'yan jari hujja sun ka tsayan ma al'ummar Sabon Gari wanda ba su so. 'Yan Sabon Gari suka haɗa kai suka ɗauko wani fati wanda ba a sani ba, suka tsaye da mai mutunci sun ka ce shi zai takara, kuma shi ya ci zaɓen. Haka malam ke ba da labari yanzu. Jama'a, don Allah muna iyawa ko ba mu iyawa? Wallahi tsari kawai muke nema. Da wane ne zai jagorance mu? A kowace mazaɓa ana iya haka. Wallahi a kowace mazaɓa. Kuma in mun yi haka za su gyara ko ba za su gyara ba? Saboda sun san gaba mun kai. Yanzu kansiloli an namu, to gaba mun kai. Wannan shine mafita kawai. Amma in dai haka za a tahiya akwai matsala. Allah ya kawo mana gyara. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.